إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau ko dai 30 ga watan Rabi'u Awwal ko kuma ya zama 1 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin Suratul Baqara. Haka ne ko? Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 39. Yau za mu tashi farkon aya ta 40 daidai insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku ‘ya'yan Isra'il, ku tuna da ni'imata wacce na ni'imta ta a gare ku. Wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawarina, ufi bi ahdikum, kuma zan cika muku alƙawarin. Wa iyaya farhabun, ni ni kadai za ku ji tsoro. Wa aminu bima anzaltu, bi imani da abin da na saukar muku na daga Alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake gare ku na littattafai da suka sauka daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zama daga cikin farko farkon wanda suka kafirce wannan littafi a cikin Banu Isra'il. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku rinka siyar da ayoyin Allah da wani kuɗi ɗan kaɗan. Wa iyaya fattaqun, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ku ji tsoro na ni ni kaɗai. Waɗannan ayoyi da malam ya karanta mana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kiran Banu Isra'il. Allah yana kiran Banu Isra'il, aka buɗe da cewa ya banu Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud da Tayalisi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wani taro na Yahudawa, yake cewa da su, shin Yaqub shine Isra'il? Suka ce eh. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. To shi yasa a nan Da Ubangiji subhanahu wataala ya zo sai ce ya banu Isra'il, ma'ana ya ku jikoki ko ƴaƴan Yaqub. Abin da ake nufi da Isra'il, kamar ka ce Abdallah, shine ma'anar Isra'il, kamar ka ce Abdallah, ana faɗawa Yaqub wannan suna. Ubangiji subhanahu wataala a nan ya yi kiransu ko ya jingina su zuwa ga ainihin Annabi Yaqub saboda ya karanta musu cewa ya ku ‘ya'yan wani mutum nagari, wani mutum salihi wanda ya bi Allah bai saba wa Allah ba, ku ma ku zo ku bi Allah, ku yi abin da Allah ya umarce ku kamar yadda kakanku ya bi tafarki madaidaici. Ina fata an gane. Ai da daɗi a jingina mutum zuwa ga wani mutum nagari, a jingina ka zuwa ga karamci, kai ma sai ka rinka jin a ashe ni ma daga gida kaza na fito, ashe ni ma iyayena suna da matsayi. Sai ga mutum yana tattaku, yana ƙoƙarin ya gyara, yana ƙoƙarin ya yi kaza. Na Maryam lokacin da ta zo gurin ahalinta da jariri ko sai suka ce da ita ne, yaya aka yi kika zo da ɗa? Babanki ba mazinaciya ba, babanki ba kaza ba, ina kika samu jariri? Kun ga sai suka fara jingina ta salahar iyayenta, suna nuna mata ga yadda iyayenki, ga kaza ga kaza. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo su a nan da cewa ya banu Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Malamai sun tattauna akan wace ni'ima ce wacce Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu. Kusan duk abin da malamai suka faɗa ya shiga cikin wannan ni'ima. Ina fata an gane. Ni'ima ta farko shine wannan isir wahalhalu da aka rinka ɗauke musu bayan bala'i. Allah ya sauka musu da ayoyi masifu guda tara, kowace kuma sukan ce Annabi Musa ya roƙa musu Allah a yayi musu, sai kuma a yayi. An sauka musu da jini, an sauka musu da kwarkwata, an sauka musu da tufa. Na fata an gane. Mutum da ka ɗauki ruwa za ka sha sai ka ga ya zama jini, da ka zo za ka kwanta sai ga gaba ɗaya kwaɗi da waye sun cika gurin, sai dai ka haƙura ka tsaya ko ka san yadda za ka. Kwarkwata ta rinka cinye musu abinci, tana zuba a kansu, tana kaza. Sannan ga tufa. Bambancin tufanan da aka yi a zamanin Annabi Musa da kuma tufanan da aka yi a zamanin Annabi Nuh, shi tufanan zamanin Annabi Nuh na halaka ne, halakar da mutanen aka yi da shi, sama ta bullo da ruwa, ƙasa ta bullo da ruwa, sai aka haɗe gaba ɗaya sai suka dilmi. Amma shi tufanan da aka yi a zamanin Annabi Musa shi kuma na azaba ne, ba na halaka ba ne, don shi a ƙasa yake yawo kawai, sai dai kaga ɗakin ka ya cika da ruwa, ka zo za ka kwanta katifa ta jike, duk ko ina ruwa da sauran. Suka zo suka roƙi Annabi Musa ya musu addu'a Allah ya yaye musu, aka roƙa Allah subhanahu wata'ala ya yaye musu. Sannan ni'imar da ta fi kowace girma ita ce ni'imar halakar da Fir'auna. Nabi Musa ya yi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya halakar da shi bayan wasu shekaru masu zuwa. Na fata gane. Allah ya tseratar da su, aka dilmiyar da Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa. Na fata gane. To sai Ubangiji yake gaya musu cewa ku rinka tuntuntunin irin waɗannan ni'imomin da muka yi muku, ko sa ku tsaya ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin bauta. Wa in kana Qur'ani yana magana da Yahudawa wanda suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ana tunatar da su da ni'imar da aka yi wa ainihin kakanninsu. Ina fata an gane, saboda a gaya musu an wa kakanninku ni'ima sun bi Allah, kuma a yanzu ku bi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya tseratar da su daga sharrin Fir'auna, kuma sai a tseratar da ku gaban ainihin sharrin wuta. An gane ko? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa aufu bi ahdi, ku cika mini alƙawari na, ufi bi ahdikum, ni ma zan cika muku alƙawarin. Alƙawarin da suka ɗauka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, malamai sun kasa shi gida biyu. Wasu malaman suka ce alƙawari da ainihin Allah ya yi da annabawa lokacin da Allah ya tattara annabawa tun a alimin zar, ya ce zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama manzo a ban ƙasa. Kun yi imani da shi, kun tabbatar? Sai suka ce ƙalu aqararna, suka ce mun tabbatar. Ina fata sai Ubangiji ya aiko su suka zama manzanni. Haka mu ma a alimin zar.
Kowa sai da Ubangiji subhanahu wataala ya magana da shi: za a kawo ka duniya, za ka bauta wa Allah, baka yi shirka da shi ba, baka saba masa ba, baka yi kaza ba da sauransu. Ya zai sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sako shi a ban duniya. To ya ka duk wanda ya sauka daga kan wannan, to ya sauka daga kan alƙawarin da ya ɗauka a wurin Allah. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludun yuladu ala alfitra. Duk wani abun haihuwa ana haihuwarsa ne akan musulmi na ƙwarai, ahal sunna. Ya danganta ga wani gida ya fada. Idan iyayensa majusai ne, su mai da shi ba majusi. In kiristoci ne, su mai da shi kirista. In kaza ne, su mai da shi kaza. Wannan mayar da shi din sun saukar da shi daga fitratin lahi alladhi fatara nasu alaiha, sun saukar da shi daga kan tafarki ko fitra ta Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya halicci mutum a kanta. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine alƙawari da muka ɗauka a gurin Allah. To sai Ubangiji ya ce su cika masa wannan alƙawarin, shi ma zai cika musu nasa. Menene alƙawarin Allah? Shine sa su a gidan aljanna. In Allah subhanahu wataala kai abin da ya ce kai, kai sallah, kai zakka, ka bi shi sau da kafa, to shi ma ranar tashin alkiyama sai ya saka ka a cikin gidan aljanna. Kamar yadda ya tabbata cewa Allah ya yi alƙawarin ba zai kona duk wanda ya mutu bai shirka da shi ba. Mutukar ka mutu ba ka shirka da Allah subhanahu wataala, to Allah ya yi alƙawarin ba zai kona ka ba. Amma mai shirka da mai saban da sabansa ya rinjaye shi ya kaza, to wannan shi ne zai samu hukuma a gurin Allah. Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa iyaya farhabun, ni ne kadai za ku ji tsoro. Wannan shine tsoron da yake na fili da zuci, tsoron halaka ko tsoron wuta da aljanna, Allah kadai ake jin tsoro. Amma tsoro na ɗabi'a, domin tsoron ya kasu gida biyu, akwai tsoro na ibada, akwai kuma tsoro na ɗabi'a. Shi tsoro na ibada ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai, domin shi ke da wuta, shi ke da aljanna. Amma tsoro na ɗabi'a kuwa ya halatta yanzu ka ji tsoro. Za ka tafi gida, wa Allah kai tunanin akan hanya kowa da zai tare ni ko kaza zai yi kaza, ya halatta ka ji wannan tsoron. Kamar yadda annabawa, lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce da Annabi Musa za a aike shi zuwa ga Fir'auna, sai ya ce ne inni akafu an yaqtulu, ina jin tsoron kar su kashe ni. Ba irin jin tsoron da yake wa Allah yake ba, tsoro yake akan zaluncin da zai gamu da shi a wajen Fir'auna. Ina ba ta gani. Shi yasa hatta a sunna muka samu addu'a cewa duk wanda ya kusanci wasu bayan Allah da yake jin tsoron za su cutar da shi, ya rinka lalata Allahumma kafinahum bima shi'ta, Allahumma kafinahum bima shi'ta, sai ka je sai ka wuce lafiya lau, ba wani abu da zaka ji ya ainihin same ka. Ina fata an gane. Saboda haka wannan tsoron akwai shi, akwai shi, ba wai za a ce ai ba za ka ji tsoro ba, za ka yi kaza ba sai Allah. Amma tsoro na ibada, tsoron da yake tattare da kwaɗayi da ƙaunar shiga aljanna da tsoron shiga wuta, Allah kaɗai ake yi wannan. Ba wani mutum da za ka makalkalewa wai ka ce kana jin tsoron sa, kane masa biyayya, ranar tashin alkiyama ya baka aljanna, babu shi. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa aminu bima anzaltu, ku imani da abin da na saukar zuwa gare ku na Alqur'ani kenan, ma'ana ku ba da gaskiya da shi. Shine Qur'ani da Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce da su ku imani da shi. Ina fata an gane. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zama daga cikin farkon wanda suka kafirci. Sai malamai suka ce ai akwai wanda suka yi kafirci kafin su, ana nufin a cikin Yahudawa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ya zama a ce ku ne farkon wanda kuka kafirce wa Alqur'ani mai girma, kuka yi tawaye ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kar ku zama haka. Ina fata an gane. Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku rinka siyar da ayoyina da wani kuɗi ɗan kaɗan. Wani daga cikin malaman tafsiri ya ce abin da ake nufi da thamanan qalila a nan duniya, ma'ana kada ka yi Ƙur'ani don duniya. Na fata an gane. Mutum ya rinka karanta Alƙur'ani saboda wani abu na duniya, Da yake tsammanin samu ko yake tsammanin kaza. Na fata gani. Shi yasa wannan ya jawo malamai suka tattauna matsala mai yawa a wannan janibin, cewa ya alaƙar Ƙur'ani take da karantar da shi da kaza da sauransu. Ina fata gani, tunda an ce kada ka yi Ƙur'ani saboda wani abu na duniya. Misali, yanzu wani ya zo, ku zo ku yi min sauka, kowa ya karanta izu ɗaya ɗaya ko kowa ya karanta izu goma goma, in kun gama sai a zo ana rarraba muku kuɗi. Wannan bai halatta ba, haramun ne. Ko sai dai ka yi dan Allah. Mutane su zo su sauke maka Qur'ani, ka ce Allah ya saka da alkhairi, sai su tashi tafi. Amma kai ba za ka iya biyan su ba, sai dai Allah ya biya su. Ina ba ta gane. Da karatun kai kiran su suka yi maka, sai ka bi su kai musu isani, wannan wani abu ne na daban. Amma da ya ciniki a ce naira kaza kaza za a yi kaza, za a yi kaza, da ba wanda zai iya biya sai Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Ba kuma mutum zai yi dan a bashi wani abu ba. To sai malamai suka ce, ya abin yake ga malamin Qur'ani wanda shi yake koyar da Qur'ani? Don an samu daga cikin sahabbai wani ya kawo wani sanda ko wani makamancin abu, ya zo da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake gaya wa Annabi cewa ɗalibinsa ne da yake koya masa Qur'ani ya bashi. Sai Annabi ya ce, kana son wuta, ka riƙe wannan abu, kuma kana so ka tsira da kanka, sai ka yadda shi. Malamai sun tattauna a nan, suka ce shi malamin Ƙur'ani wanda yake koyar da Alƙur'ani mai girma, kai da yake koyarwa ba kai ka cancanci ka biya shi ba. A baitul mali za a ɗibi kuɗi sai a biya shi, baitul mali musulmina, sai a ɗibi kuɗi sai a biya wannan malamin. Idan babu baitul mali ko ba wanda zai biya shi, ina fata an gane, to sai ya zama wannan karantarwa ba ta ta'ayyana gare shi ba. Ta ayyana ko kasancewarsa ya zama abin ya ayyana gare shi zai saraya. Idan ta'ayyin ya saraya gare shi, to a daidai wannan lokaci ya halatta a biya shi. An biya shi lokacinsa da ya yi daga ƙarfe kaza zuwa kaza, amma ba an biya shi batun Qur'ani ba. Wannan Qur'ani ba a isa a biya shi a duniya ba, sai dai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ɗaya tak a cikin Alqur'ani ta fi Annabi da sahabbansa daraja. To kaga idan ka koya wa mutum ya iya, me ake da shi da za a biya ka? Babu abin da za a iya biyan ka. Shi yasa wanda daga cikin magabata ya ce idan babansa ya je gurin malamin da yake koyar da shi Qur'ani, yana iya masa kyautar da zai iya shekara guda yana ci saboda Qur'ani, saboda dalilin cewa wannan shi yake karantar da ɗansa Qur'ani, shi yake kaza, shi yake kaza, hidima ga Qur'ani mai girma. Ina fata an gane. Saboda haka sannan sun ce har yau wannan ayar za ka ɗora ta akan malaman da suke lankwasa Qur'ani don su birge wasu. Da yawa za mu ga akwai waɗanda suke sun yi karatu, sun karanta shi dalla-dalla, amma kowace aya akwai fassarar ta ga kowane mutane. Wani in ya zo ga fassarar da za a yi masa, wani in ya zo ga fassarar da za a yi masa, kowa saboda abin da za a samu a wurinsa. Wannan kuma suna cin moriyar rashin karatu da ba ma yi, moriyar cewa mu ba ma ilimi, ba ma kaza, sai su ta cin moriya suna karɓe mana kuɗaɗe. Na taɓa jin wani bawan Allah a cikin unguwa ya zo ya busa lasifika yana ta karatun Alƙur'ani, yana tafsirin Suratu Yusufa. Lokacin da ya zo ayar wata saddar alaina ɗin nan, yana zuwa sai ya tsaya ya ce nan gurin in dai aka zo ba za a ci gaba ba sai an yi sadaka. Dole sai an yi sadaka sannan za a ci gaba daga nan. In ba a samu kaga wanda suka yi sadaka ba, sai dai kenan a tashi daga karatu. Ka kuma mutane ba su yi karatu ba, sai a yi ta ɗaukowa ana ta miƙawa ana ta kaza da sauransu. Saboda haka bai halatta ka rinka fassara ko kana ba da Ƙur'ani saboda wani abu na duniya wanda za a baka. Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa iyaya fattaqun, ni kadai ya kamata ku ji tsoro, kar ka ji tsoron wani ba Allah ba subhanahu wataala. Wannan shine khawf, tsoro na ibada. Allah kadai ake yi wa, bayan Allah ba a yi wa wani, shi shi kadai. Ka ji tsoronsa saboda yana da wuta, yana da aljanna. Wanda ya daidai zai saka shi a aljanna, wanda ya ba daidai ba ya kaza za a saka shi a wuta. Ya ka ji tsoron Allah kuma ka bauta masa kana mai kwaɗayin wannan aljanna, kana mai tsoron wuta. Na fata gane, kar ka tafi akan aƙidar da cewa wai sai dai ka bauta wa Allah kawai, ba za ka ji tsoron wuta ba, ba za ka yi kwaɗayin aljanna ba. Na a kana mai kwaɗayin shiga aljanna, kana mai tsoron Allah subhanahu wataala ya tsayar da kai ga barin wuta. Allah ya samu dace. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am. Na Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batili, kada ku rinka cuɗanya gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, sai ku rinka ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. Wa aqimus sala, ku tsai da sallah, wa atuz zaka, ku bayar da zakka, wa ka'u ma'ar raki'in, sannan ku yi ruku'u tare da ainihin masu ruku'u. Malamai suke cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala nan yayi magana da ainihin Yahud da kuma ainihin Nasara cewa wala talbisul haqqa bil batil, kada ku rinka cuɗanya Yahudanci da addinin Musulunci. Ku ɗauki abu da yake na Yahudu sai ku cuɗanya shi ku haɗa da Musulunci, ina fata an gane, don ku ɓoye wancan ainihin gaskiya ɗin. Babu shakka yin hakan zalunci. Ko kuma ana gaya musu cewa kada ku rinka ɓoye siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke rubutattu a cikin littafin ku, saboda ku ɓoye gaskiyar wanda manzo ne wanda yake manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. To babu shakka lalle yin hakan zalunci. Allah ya hane su, ya musu inkari akan wannan aikin da suke. Sai Ubangiji ya ce wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, ma'ana ku zo da ita da haƙoƙinta. Tsaye da sallah shine mutum ya yi ta kamar yadda aka umarce shi, kamar yadda muka ji cewa Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mana sallah ta hanyar kira ko ta hanyar tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah. Manzo Allah ya je gurin Allah ya karɓo sallah da kansa, aka ba mu ita 50. Bayan na Annabi ya rinka komawa ana ragewa har sai da ta dawo guda biyar ɗin nan. Haka aka turo mala'ika ya zo ya koya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokutan sallah, sallah kaza ga lokacinta, sallah kaza ga lokacinta. Annabi ya tara sahabbai ya rinka koya musu ya ake yin wannan sallah. Bayan ya gama ya ce da su: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Amma a yau sai ku ga da yawa mutum yana sallah yadda ya ga dama, anyhow, duk yadda ya a zuciyarsa ta raya masa haka zai gabata. Ba zai yi tunanin shi ma ya nemi malami ya karanta masa, ya koya masa yadda ake gabatar da wannan sallah din ba. To babu shakka duk wanda bai yi irin wacce Allah ya aiko Annabi da ita ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Ina fata an gane, ruku'u ɗaya tak in ka bari a sallar ka baka yi shi yadda ya dace ba, zai iya jawo sallar ka matsala.
Dama kamar yadda muka sani, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mutane za su shiga masallaci su yi sallah, wasu tasu za ta tafi zuwa sama, a buɗe ƙofar sama a adana musu ladansu, wasu kuma tasu ba za ta wuce ɗani ɗaya ba da kansu za a dankwara musu a ba su, saboda ba su yadda aka umarce su ba, ba za su samu ladan komai a cikin ta ba. Ina fata an gane, saboda haka wajibi ne mu kiyaye sharaɗanta da ƙa'idojinta da duk wasu abubuwa da suke ainihin a cikinta. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara cewa wa atu zakka, a ba da ainihin zakka. An gane ko? Da yawa Allah subhanahu wataala yakan haɗa tsakanin sallah da zakka. Na fata an gane, so da sallah ibada ce wacce take ainihin ta jiki, idan mutum ya yi ta ransa da jikinsa zai samu daɗi, zai yi kaza da sauransu. Ita kuma zakka ibada ce wacce take ta dukiya, da yawa kuma takan taimaka mutum ya samu ƙarfin jiki don ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ita zakka haƙƙi ne akan dukiya, ba haƙƙi ne akan mai dukiya ba. Shi yasa za ku ga ko da ƙaramin yaro in ya mallaki abin da ya kai nisabi na zakka, in dai shekara ana juya wannan kuɗin, sai an cire masa, sai an cire zakkar wannan kuɗin. Ba za a ce ai shi bai balaga ba, amma in sallah ce ba kuma ba za a kama shi da laifin bai sallah ba. Amma zakka kuwa an mutu an ban masa kuɗi miliyoyi yana goye, to duk shekara ana juya su ana fitar da zakka, ana juya su ana ainihin fitar da zakka. Ita ma nau'i nau'i, akwai ta kuɗi, akwai ta 'ya'yan itatuwa, akwai ta gwalagwalai, akwai ta tsirrai da sauransu. Haka kowace daidai da yadda malamai suka fitar a cikin littattafa, haka za ka riƙe. Lokaci yayi sai ka ainihin fitar, sai ka bayar. Ka fata an gane. Allah ya samu dace. Bayan nan sai Ubangiji ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Ma'ana wani daga cikin malaman tafsiri ya ce wannan gabar na nuni zuwa ga cewa sallar jam'i wajibi ce. An ce ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ba a ce ka je ka yi kai kaɗai ba. Dama kuma bisa zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce. A fata gani, saboda Annabi ya ce wata rana na himmatu na je masallaci na sa a yi iƙama a tada sallah, sai na ce da wani ya wuce ya yi mutane sallah, ni kuma sai na ɗauki huzam sai na rinka zagayawa duk gidajen wanda ba su fito masallaci sun yi sallah a jam'i ba, sai in ƙone shi. Ya ce abin da zai hana ni wannan shine mata da ƙananan yara, saboda su mata da ƙananan yara jam'i ba wajibi ba ne a kansu, amma namiji baligi wajibi ne ya je ya sallah a cikin masallaci a cikin jam'i. Ina fata an gane, in bai yi ba to lalle ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dawo da magana har yau zuwa ga Yahudawa: a ta'muruna nasa bil bir, shin yanzu kwa rinka umartar mutane da biyayya da alkhairi, wa tansawna anfusakum, kuna mantar da kawukan ku, wa antum tatluna alkitab, alhalin ku kuna karanta littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar muku, afala ta'qilun, shin ba kwa hankalta ba? Na fata an gane. Suna bayanin siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ɗaya daga cikin su yake cewa ya san siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ya san su ƴaƴansa, don yana da yaƙini duk siffofin da aka faɗa a cikin littafin su yana gani Annabi ya cika ta, amma ɗansa bai sani ba, ɗansa ne ko matarsa ta yaudare shi. Sai su rinka yi mutane bayanin ga siffofin, ga kaza ga kaza, me isa ba su fara da kansu ba? Su ce tun da na ga wannan shine annabin ƙarshen zamani, ya siffanta da wannan siffofin, ni ma bari in imani da shi, ni ma bari in ba da gaskiya da shi. Amma sai mutum ya zo ya ce a wannan shine annabi, mu je mu gano. Sai su je su leko su dawo, ya kake gani? Ya ce wallahi duk siffofin da aka faɗa ya cika. Sai ya ce to yanzu ya zami? Sai ya ce adawa zami da shi har mutuwa. Kun ga me isa ba zai wa kansa wa'azi ba, yi wa kansa nasiha, ya ce to mu dawo mu bi, mu dawo mu riƙe, tunda har ya cika kaza, ya cika kaza da sauransu. Allah ya ce shin ba kwa hankalta ba? Kenan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana ni'ima ta hankali domin mu bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. Duk wanda ya zama baya iya bambance sunna da bid'a, baya iya bambance haram da halal, komai kawai yana kabdu ashwa, to sai ya zama wannan ni'imar ta hankali ba ta yi amfani tattare da shi ba.
Sai zama ya zama kamar dabba. Shine in matsalar da dabba ta samu, su ba ba su hankali da za su iya tantance cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Za ta iya yin bahaya a inda take kwana, za ta iya yin bawali a inda take kwana, so da hankali ba zai nuna mata haka ba, amma kai ba za ka yi ba. To kamar yadda kai amfani da hankalinka ta fuskar rayuwar duniya ka shirya kanka, haka ta fuskar ibada ma za ka zo ka yi amfani da hankalinka. Duk abin da zai ja maka fishin Allah, hankalta, ƙyale shi, komai daɗinsa, komai yawan masu binsa. Duk abin da zai ja maka yarda Allah subhanahu wa ta'ala, komai ƙarancin masu yinsa, komai tsangwama, ka riƙe shi. Ina fata gane wannan shine mutum ya ci ribar hankali, ya yi amfani da wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ta hankali, kamar yadda Allah ya ce da su: afala ta'qilu, shin ba kwa hankalta ba? Ubangiji ya ce: wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu bis sabri was sala, ku rinka neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar haƙuri, was sala, da kuma yin sallah, tabbatuwa akan sallah. Wa innaha lakabiratun, hakika ita sallar nan mai girma ce, tana da nauyi, illa alal khashi'in, amma kuma a gurin masu tsoron Allah ba ta da nauyi, mai sauƙi ce. Ina fata an gane. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke kwaɗayin samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum ilaihi raji'un, kuma suke da tabbas, suke da yaƙinin lalle za su koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka kenan Allah nan ya ba mu mafita a rayuwa, cewa duk abin da za ka yi, ga abubuwa guda biyu za su sauƙaƙa maka duk wata wahala, duk wani kunci da kake ciki, ga mafita guda biyu za su sauƙaƙa maka. Na farko, haƙuri. Na fata gane. Ubangiji ya riga ya gaya mana cewa za mu tarar nan gaba: wa bashir sabiri, madalla da ladan masu haƙuri. Ko idan masifa ta same su, suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce madalla da al'amarin mumini. Shi al'amarin mumini gaba ɗaya al'amarinsa alkhairi. Idan alkhairi ya same shi, sai ya gode, sai ya ji daɗi. Idan sharri ya same shi, sai ya dangana, sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce amruhu kulluhu khair, gaba ɗaya al'amarinsa alkhairi. Shi yasa za ku ga daidai imanin mutum, daidai haƙurinsa akan masifa. Daidai imaninsa, daidai haƙurinsa akan masifa. Masifar da wani zai jure, wani aka jarabce shi da ita kafin da zai fita daga cikin musulunci. Ina ba ta gane. Amma wani imaninsa ya kai, sai kaga ya haƙura ya yi, kuma sai kaga ya ci moriyar wannan haƙurin nasa. Wannan kuma baya nuna ba za ka ji ba daɗi ba. Za ka rinka jin ba daɗi, za ka ji takura, amma za ka haƙurƙurtar da kanka, za ka yi kaza, kamar yadda aya ta gaya mana cewa sai an girgiza mu, sai an jarabce mu kamar yadda aka jarabci waɗanda suke ba mu ba, har ta kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suke cewa: mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo mana, yaushe za mu samu taimakon Allah? Ina fata an gane. Kun ga a lokacin an ɗan girgiza su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da yaron sa ya mutu, sai aka ga yana yin hawaye. Sai sahabbai suke ganin cewa har da kai ya Rasulullah, suna ganin ai Annabi kamar zai iya jure, ba sai yayi kaza ba. Sai Annabi ya ce wannan rahama ce Allah yake sanya ta ga zuciyar wanda ya so. Ina kaga a lokaci zuciya za ta ji ba daɗi, rai zai yi kaza, amma harshe ba zai faɗa ba sai abin da yake yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka shiga damuwa, ka shiga masifa, sai mutum ya riƙa faɗan wasu maganganu wanda suke na daban, sai ya zama bai ci wannan jarabawar ba, baya daga cikin masu haƙuri. A fata an gane. Wani an ɗora masa talauci, ba shi da kuɗi, sai ya rinka Allah ya sa juma'a mai zuwa ita ce ta ƙarshe. Ma'ana yana ganin cewa amma ta shi duniyar kowa ya huta, ko ba Allah ya kiyaye. Ko ka ji mutum yana da ƙaho a hannuna yake ma, da yanzu na busa shi kowa ya huta. Ko ka ji yana kaza kaza da sauransu. Ko misali mutum an jarabce shi da rashin lafiya ko talauci, sai ka ji ya ce yanzu shi ma ba zai rinka zuwa sallar jami'i da wuri ba. Da tun da ai shi ma ga abin da aka yi masa, saboda haka dole yanzu shi ma zai ɗan rarrabe, zai ɗan yi kaza. Kaga bai yi haƙuri ba. Ina fata gane. Bayan nan sai Allah ya ce ku nemi taimako ta hanyar ibada, ta hanyar sallah. Saboda ita sallah a cikinta akwai wani haske wanda duk wanda yake yin ta da gaske saboda Allah, wannan hasken yana haska cikin zuciyarsa. To in ya zama kana yawan sallah, kana yawan ibada, Damuwa za ka rinka samun sauƙin ta. Ina fata an gane. Malamai suke cewa hatta ruku'u da sujjada da kaza na sallah, bayan kautar da damuwa na zuci, kuma yana taimakawa wajen samun garkuwar jiki. Za ka samu lafiya a jikinka, za ka samu ƙarfi a jikinka. Suka ce duk wanda ya ruku'u ya tafi ya ɗago, to ya yi mis ɗin abinci da ruwa a cikin cikinsa, ya cakuɗa ya cakuɗa, saura kawai ya narke cikin sauƙi ya bi jikinsa ba tare da ya sha wahala ba. Haka in ya sujada, duk wani hanyoyi na kaza na basir na waye, ya yi yanayin da zai rinka ɗan ƙone su, zai samu ragowar su, zai samu sauƙin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani abu ya zo ya ɓata masa rai, sai ya kira Bilal ya ce a kira mana sallah, arihna biha ya Bilal, a tada mana sallah don mu samu sauƙin halin da muke ciki. Sai annabi ya tada sallah, sai ka ji komai ya wuce masa. Amma irin wannan sallar so ake idan ka tayar ka karkaɗe zuciyarka ga barin duniya da abin da yake cikin duniya, ka koma ga Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai. To in ka yi haka shine za a samu ba laifi, za a samu sallar taka za ka ji tana rage maka damuwa, tana rage maka kunci da sauransu. Tare da cewa wajibi ne in ka tada sallah shaiɗan ya zo ya rinka tuno maka abubuwa kala kala, tuno wancan shekarar ranar da aka yi kaza, tuna baka samu kaza ba, zai ta kawo maka wani tuno kaza, yana kawowa kana turewa, yana kawowa kana turewa, yana kawowa kana turewa, har zuwa lokacin da zaka idar da sallar ka. Ina fata an gane. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna hala kabiratu, hakika sai da sallah da yin ta da kushu'i da tsoron Allah, wannan al'amari ne mai girma. Amma duk wanda suke masu tsoron Allah, to wannan al'amari ne mai sauƙi gare su. Ai dama mun ji cewa ita sallah mai sauƙi ce ga muminai, amma fa mai nauyi ce ga munafukai. Ko ba haka ba? Munafukai sun kasance in sun tashi zuwa sallah suna tashi cikin kasala, cikin rauni, cikin damuwa da kunci. Amma muminai ba nishadi, a nishadi mutum zai tashi ya alwala ya tafi masallaci yana jiran liman. Hatta ka yi alwala ka zo masallaci, liman bai zo ba ka zauna, lada ake rubuta maka kamar ladan sallah. Zaman da muka yi a masallaci ba za mu sallar isha ba, duk wanda ya zauna da niyyar ina sauraron karatu kuma ina so lokacin isha ya yi na gabatar da sallah, za a rinka rubuta masa lada kamar yana yin sallah. A fata ga su idan ka sauraro jiran sallah ma lada ne, jiran ta ma lada ne, gabatar da ita ma lada ne. Sai Ubangiji ya faɗi suwaye alkhashi suwaye, ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suke kyauta zaton haɗuwarsu da Allah. Duk wanda yake mumini na ƙwarai, wanda mai yin ibada mai kaza, za ga yana tsammanin zai haɗu, yana tsammanin zai samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane, shine zai rinka nuna yana hamu muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ku karanta littafi na, dama na ce da ku za mu haye ne, gashi nan mun haye. Yana nuna wa mutane ranar tashin alkiyama, yana kwaɗayin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wallahi azim, duk wanda baya bin Allah baya kaza, shi da kansa zaka ji yana shakka. Ina fata an gane. An taɓa ba da kissa ko wani hadasa da ta faru ga wasu matasa guda biyu, suna tafiya a mota, motar ta kife, suka fara ainihin haɗari da sauransu. A daidai wannan lokacin ga waya ana yin waya da su, gashi babu maceci a kusa. Ina fata an gane. Suna ta magana cewa suna magana, ana magana da su cewa ya ku wani hali kuke ciki, wani kaza, suna wallahi wa ɗayan yana ni ina ganin mutuwa zani, kuma in muka mutu yanzu fa ba za mu shiga aljanna ba, kaza kaza, ba na so mu mutu, duk bala'in da Allah ya dora mun zan iya ɗauka, amma fa ba na so mu mutu. Amma haka ana a haka kuma ya mutu. Ga ya tafi gurin Allah ba kyautata, bai shi da kansa baya kyautata wa kansa zato, saboda ya san bai yi abin da ya dace ba. Ina fata an gane. Saboda haka mumini za a ga yana kyautatawa kansa zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum ilaihi raji'un, sannan yana ƙara jin sikan cewa shi fa zai koma ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Komai daren daɗewa, duk yadda za a je a dawo, ga Allah madaukakin sarki za ka koma. To idan ya tabbata kuwa mutum zai koma ga Allah, me yasa ba za ka yi abin da Allah ya umarce ka da shi ba? Me yasa ba za ka kiyaye abubuwan da Allah madaukakin sarki ya dora maka ba?
Sai ka rinka yin sabanin abin da Allah ya umarce ka. Ka san za ka koma gurin Allah subhanahu wataala, sai ka bi Allah madaukakin sarki sau da kafa. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah kuma ya datar da mu, ya karɓi ibadun mu. Ina ga mala ya ƙara aya ta gaba, amma dai nan za mu dakata insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kafin mu tada sallah, na so mu tattauna akan wata mas'ala wacce na ga an fara.